Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar karuwa, kashi na 10. Shiru ne ya ratsa ɗakin na wasu sakanni kafin shi ya katse shirin ta hanyar kiran sunanta, Hafsat. Inda yake furta sunan ba ƙaramin dukan zuciyarta yake ba. Hakan ya sanya ta ɗago manyan idanuwanta ta sauke a kansa. Tana faɗin, "Na'am." Wani irin smile da ya saka mata shi ya sanya ta yi saurin mai da kanta ƙasa. Tana jin tamkar ta tashi ta fice daga ɗakin, domin ta fahimci ya fiye kallo da yawa. Sunana Shirin Bichi, babban ɗa a wajen Farfesa Mansur Bichi, kuma amini a wajen abban ku Hafsat. Ya dakata da kalamansa yana kallon yadda Jannat ta dago da sauri ta dube sa. Tana mamakin, dama ɗan gidan Abba Farfesa ne aminin babanta bakon? Ba su taɓa ganin Shirin ɗin ido da ido ba, sai dai suna jin sunansa a bakin Abba lokaci zuwa lokaci. Cikin san ɓoye mamakin da ta yi ƙasa da kanta tana faɗin, "Allah sarki, ya sa Abba Farfesa ɗin, da fatan suna lafiya." Shirin ya ce, "Lafiya lau, Jannat." Shiru ya ɗan sake ratsawa a tsakaninsu kafin Shirin Bice buɗe baki ya sanar da Hafsat Kabir Ciro cewa soyayya ce ta kawo sa zuwa gare ta kuma da aure. Ya sanar da ita cewa abbansa shine ya nemi Alhaji Muhammad Ciroma da ya bashi dama ya zo ya nemi auren ɗaya daga cikinsu domin su ƙara danƙon zumunci. Take sai abban ya sanar da Farfesa cewa Shirin ya zo ya nemi auren Jannat. Amma yana roƙon a bata lokaci zuwa ta gama exam ɗinta, hankalinta ya sake dawowa jikinta, da kuma sake samun nutsuwar zuciya game da rabuwarsa da Aliyu, wanda Abba ke da tabbacin zuciyarta tana matuƙar ƙaunarsa. Sai dai daga ran da Honorable Atta ya zo masa da batun yana son Jannat, sai ji hankalinsa ya tashi. Hakan ya sanya ya kira Farfesa ya sanar da shi cewa Shirin zai iya zuwa kowane lokaci su gana da Jannat ɗin. Idan har zukatan sun haɗu da juna, da zarar ta ƙare jarabawar ta sai a yi maganar sanya lokaci. Wannan dalilin shine ya sanya Shirin Bici yin gaggawa zuwa, domin tunda abban sai nuna masa hoton Hafsat ɗin, ya ji ta yi masa, zuciyarsa kuma ta kamu da soyayyarta. Dukkanin wannan bayanan da Shirin ya yi wa Hafsa, ya yi su ne cikin taushi da nutsuwar murya. Ya rufe maganar da faɗin, "Hafsat, ina son ki. Tabbas zuciyata ta kamu da ƙaunarki, don haka ina roƙon ki ki bani dama mu fahimci juna, please." Hafsat ta ɗago idanuwanta da suka yi masifar laushi, ta dube sa, zuciya tana sake shiga cikin tarin rudani mai yawan gaske. Da wani irin sanyin murya ta ce, "I'm sorry yayi Shirem, ba zan iya ba." Shirem ya zuba mata idanuwa, zuciyarsa na shiga cikin wani irin tashin hankali. Domin a yanzu ne ma da ya ganta a zahiri, ya tabbatar da cewa ita ce irin macen da ya jima yana mafarkin mallaka. Da wani irin amon murya ya ce, "Please Hafsat, ki yi haƙuri ki buɗe min ƙofa ko da kaɗan ne, domin na cire block ɗina. Ban ce ki amince da ni cikin gaggawa ba. Ni dai burina kawai ki bani dama na nuna miki tawa kalar soyayya, kin ji ko?" Kai kawai Jannat ta iya gyaɗa masa domin ba ta so su yi ta jayayya. Musamman yadda ya sanar da ita cewa abbanta shine ya tallata ta zuwa ga mahaifinsa, a matsayin ita ya zaɓa Shirin ɗin ya zo ya nemi soyayyarta. Wasu haɗaɗɗun hawaye suka cika idanunta, amma ta yi gaggawa mai da su. Ta tashi a natsa ta isa wajen tebul ɗin da suka shirya abinci da snacks na alfarma. Ta fara zuba masa. Da abin da take yi idanunsa na kanta, yana sake yaba nutsuwarta da kamewarta. Sosai zuciyarsa ke sake shiga cikin ɗokin santa kasance mallakinsa a cikin sutura aure. Plate ɗin da yake ɗauke da mandi rice with chicken da salad a gefe, ta fara kawowa ta ajiye masa daga gefe. Domin yana zaune a cikin two-seater, time ɗin da ta ajiye plate ɗin ne wani irin sassanyen ƙamshin ta ya doki hancinsa. Har bai san time ɗin da idanuwansa suka limshe ba. Ko da ya buɗe idonsa, sai ya sauke a bayanta. Lokacin da ta juya domin ɗauko bowl ɗin da ta zuba masa snacks, dangin su samosa da meat pie. Ya haɗe wani yawi mai kauri sakamakon yadda surarta ta bayyana masa. Jannat cike da ƙarfin hali ta juyo, ta kawo masa bowl ɗin snacks ɗin da ruwa da lemuka. Ta ajiye. Tana jin tasirin idanuwansa na mamaye ta. Tana ajiyewa ta juya domin barin ɗakin, tana faɗin, "Yayi Shirem, bari na shiga cikin na dawo don Allah, ka ci abincin please." Tana kammala faɗin hakan ta fice da sauri, tamkar za ta ci da baki, saboda yadda ta ƙosa ta yi nesa da shi, ko ta samu ta shaƙi iskar da babu wannan fitinannen ƙamshin nasa a ciki. Shi ko bayan ta yi da kallo, yana ji tamkar ya tashi ya maido ta cikin ɗakin, saboda ko kaɗan idanunsa ba su gaji da ganin kyakkyawar fuskar ta ba. "Princess, wannan irin babban kamu haka? Gaskiya guy ɗin ya haɗu over, kuma za ku dace da juna." Fina ce ta faɗi haka, time ɗin da Jannat ta shigo cikin ɗakin nasu fuskar ta a kwaɓe, tamkar za ta saki kuka. Harara Jannat ta dalla mata tana ajiye ganin ta akan Afra da ke cin apple. Ta ce, "Kina da damuwa Fina, wato ki haddace me yake hanguwa ba kya tausayin zuciyata ko?" Afra ce ta kwashe da dariya tana faɗin, "Su tausayin zuciya an ji jiki. Wai waye ne bakon Pretty wanda haɗuwarsa ta tashi kan Fina haka?" Jannat ta zauna kusa da Arfa tana sauke numfashi ta ce, "Yayi Sharif ne, babban yaron Abba Professor Arfa. Ni ban san shi ba kin sani. Muna da jin Abba na zancen sa, amma ban san ko ke kin taɓa ganin sa ba." Arfa ta saki murmushi ta ce, "Wai kina nufin SN bace Abba ke nufin ya zaɓa miki dama?" A rikice Jannat ta duba Arfa da ke sake kashe ta da smile ta ce, Dama kin san batun Arfa? Amma me yasa baki faɗa min ba? Arfa ta ce cikin sauri, "No Jannat, ban san komai ba. Mami ce ke gaya min wai Abba ya ce yayi miki miji. Ita ma ta ji haka ne a ranar da Honorable Atta ya je gida ya same ta da batun wai yana son ki. Kuma da aure. Amma na yi matuƙar farin ciki domin guy ɗin ya haɗu over, kuma wallahi an shaide sa yana da nutsuwa sosai. Na taɓa ganin pics ɗinsa a wayar Khalil, domin abokin Amiru ne, course mate ɗin Khalil. Tare suka yi digiri ɗinsa a Malaysia. Please Jannat, ki amshe shi. Matuƙar yana ƙaunar ki, na tabbatar ba za ki da na sanin bashi zuciyarki ba." Afra ta ƙare magana cikin kwantar da murya alamar rarrashi ga Jannat ɗin, wacce ga baki ɗaya zuciyarta ba a nutsa take ba. Ta rasa yadda za ta fassara yanayin da take ji a cikin zuciyarta. Cike da raunin murya ta ce, "Wai Arfa, me saka kuke faɗin hakan alhalin kun san an yi wa zuciyata illa?" Wannan karin Fina ce ta amsa zancen ta ce, "Sanin an yi mata illa ya saka muke so ki amfani da damar da Allah ya sake baki ta hanyar jiho miki wanda ya fi Aliyu komi. Domin wannan guy ɗin ko shakka babu ya fi Aliyu Masaru komi, ciki har da nutsuwa da aji. Don haka ki yi haƙuri ki bashi dama. Ki ga da wani kalar soyayya ya zo. Musamman da ya kasance Abba ne da kansa ya bashi damar zuwa gare ki. So kawai ki karɓe shi Jannat. Insha Allah ba za ki da na sani ba." Jannat ta share hawayen tausayin kanta da suka zubo mata, domin jin su kawai take yi, amma zuciyarta na faɗa mata cewa shi ma tafiya zai da zarar ya san ita ɗin ɗiyar wace ce. Cikin low voice ta furta, "Ba da zaɓin da ya wuce na Abba duk duniya. Idan har shi ya zaɓa min, zan amshe Safina. Kawai dai ki min addu'a Allah ya cire min soyayya Aliyu daga cikin zuciyata." Jannat ta ƙare magana tana mai kwantar da kanta a kafaɗin Arfa. Ta saki wani kuka mai cin rai. Dukkanin su tausayin Jannat ɗin ya sake mamaye zukatansu. Suka haɗu suka ringa rarrashin ta ta da kuka. Tana faman sauke ajiyar zuciya. Ganin ta shafa fiye da mintuna 30 da barowar ta sitting room ɗin, ya sa Fina ta kama hannunta tana faɗin, "Tashi mu je Jannat, na san yanzu ya kammala. Arfa, mu je mu gaisa sai mu dawo mu sake barinsa tare da Gimbiya ko?" Arfa ta tashi tana ɗaukar gilan da ta yafa a saman doguwar rigar da ke jikinta na material mara nauyi. Ta zura flat shoe ɗinta suka fice domin zuwa su gaisa da SM Bichi, wanda Arfa ke son ita ma ta gansa a zahirinsa, ba irin ganin da ta yi masa a hotuna ba. Manyan shopping bags ne har guda biyu 'yan matan suka sanya a gaba suna fito da kayan da yake ciki. Jannat na zaune daga bakin ƙofa tana kallon Safina. Zuciya tana hasko mata irin sallamar da suka yi da juna ita da Shirin Bichi. "Babe, I love you." Kalaman suka sake yin tsawa a tsakar kanta. Idanunta na hasko mata kyakkyawar fuskarsa da yanayin yadda ya furta kalaman. Ta ɗan limshe idanunta gudun zuciyarta yana sake ƙaruwa. "Wow Jannat, duba da favorite chocolate ɗinki cikin kayan zaƙin nan." Muryar Arfa ya dawo da Jannat cikin nutsuwarta. Ta daga manyan idanuwanta masu haske ta kalli babban kwalin chocolate ɗin da Arfa ta ɗago mata. Bata iya cewa komai ba, illa bakinta da ɗan taɓi kaɗan. Ta mai da dubanta kan Fina, wacce ta gama fiddo haɗaɗɗun turarrukan da ke cikin wani kyakkyawan jaka. Aiki ya sami ‘'yan mata." Jannat ta yi maganar a narke. Tana duban wayarta da kira ke shigowa. Ganin sunan Ummu ya sanya ta ɗaga wayar tana kaiwa kunne. "Ummu, ina wuni?" Ta furta cikin muryarta mai cike da sanyi. Daga ɓangaren Ummu ta amsa da kulawa. Tana tambayar ta ko su inna sun tashi ne, domin ta kira wayarta bata same ta ba. Jannat kai tsaye ta bata amsa da cewa, "Eh Ummu, sun tashi, jirgin 2:30 suka bi." Ta ɗan yi shiru tana sauraron maganar da Ummu ke yi mata. Kafin ta sake narke murya ta ce, "Wallahi Ummu, ni bana tunanin komai. Karatu na na sanya a gaba. Ki tambayi Fina ki je, ga ta bari na bata wayar." Ta ƙare magana tana miƙa wa Fina wayarta. Fina ta amsa ta kai wayar kunna tana gaida Ummu cike da girmamawa. Suka ɗan yi magana mai tsayi. Kafin Jannat ta amshi wayar tana sanar da Ummu cewa ga Arfa za su gaisa. Arfa ta amshi wayar suka gaisa da Ummu tare da yin wasa da dariyarsa yadda suka saba. Domin Allah ya haɗa jinin Ummu da Arfa suna yi sosai. Shi yasa da irin ƙiyayyar da mami ke gwada wa Ummu tana kuma cusa musu ra'ayin kada su ƙaunace ta. Abin bai taɓa hawa kan Arfa ba. Wai Jannat ta amsa ta kai kunna tana sauraron abin da Ummu ke faɗa mata. A shagwaɓe ta furta, "Alright Ummu, Allah ya kai mu, sai kin taho." Daga haka suka yi sallama da juna. Jannat ta ajiye wayar tana duban Arfa ta ce, "Wai Ummu ne su tana da biki a Abuja, kin ga za mu haɗu kenan kafin ta koma." Arfa ta ce, "Wow, ki ce akwai shagwaba kenan idan ta ƙaraso. Kin san an mamaki kike bani inda yake yi idan kina gaban Ummu? Ko da yake dan kin ga ke ce ta fara kuma auta. Amma Allah ya sa Ummu ta sake haifo mana wasu babies din idan ta yi aure." Jannat da wani fari da idanu kafin ta narke murya ta ce, "Amin sis, wallahi ina so ta yi aure ta haihu. Ba na son kalar rayuwar da na taso na ga Umma a cikin ta ko kankani." Ta ƙare magana a raunace tana jin ɗacin hakan a cikin zuciyarta. Arfa ce ta ce, "Allahu gafurur rahimu ne Jannat. Insha Allah Ummu za ta bar rayuwar da take yi ta yi aure kamar yadda ake fata. Addu'a za mu taya ta da shi kawai Jannat." Kai kawai Jannat ta jinjina ba tare ta sake cewa komai ba. Fina suka tattare kayan da Shirim ya kawo suka mayar da su cikin bags. Suna sake yaba tsaruwar turarrukan da kuma tsadarsu. Kuɗin da ke cikin rafar 50,000 suka miƙa wa Jannat.
Amma sai dai fatali da su bisa gadon tana faɗin, "Ni fa babu ruwana da kayansa. Ba ku san yadda nake ji a cikin zuciyata ba ne, Arfa. Wallahi ni yanzu batun soyayya ma ba santa nake yi ba. Bari ya shiga cikin rayuwata." Dukkanin suka zuba mata idanuwa suna mamakin taurin kai da maimaita zance irin na Jannat. Akwai ta da haƙuri da kawaici, amma tana da naci da kafiya a wasu lamuran. Hakan kuma gado ne, domin inna ta ce haka mahaifinta yake lokacin yana raye. Daga Arfa Hafina babu wanda ya sake mata magana akan kuɗi da kayan da Shirin Bici ya kawo. Suka tattara komai suka kai ɗakin Momi suka ajiye. Bayan Momi ta ga kayan ta kuma yaba da su. Daddy bayan nan ya tafi Abuja asibitin Nizami domin akwai operation ɗin da zai gudanar har guda biyu. Daga can kuma zai wuce Lagos ya yi sati guda domin yana da appointment da wani private hospital a can. Don haka Momi ta ce su ajiye kayan har zuwa Dad ɗin ya dawo. Domin shi kaɗai ne zai ma Jannat magana ta ji har ta yi amfani da kayan. Momi ta ce cike da raha, "In banda abin Jannat, ko babu magana soyayya, ai Shirin mai yi mata kyauta ne ta amsa ta yi godiya, domin amincin da ke tsakanin Professor da Abba ai sananne ne. To amma ya zami tunda lallaɓa ta muke yi? Ni dai burina ta samu ta cire soyayya Aliyu a cikin zuciyarta, domin ga baki ɗaya iyayensa sun saka ya fita a kaina." Arfa da kowa jin zafin abin ta yi karaf ta ce, "Bari kawai Momi. Kuma abin haushin ma shi kansa Sanata Muktar ƙwallon ɗan iska ne fa. Wallahi mazinaci ne na bugawa a jarida. Domin a school ɗin mu kaɗai 'yan matan da ya sai mai gidaje da mota hawa ba za su irgu ba. Sannan ita ma ɗin nasa zargin ta ake yi tana lesbian. To don Allah irin waɗannan mutanen ne har suke da bakin cewa ɗansu ba zai auri Jannat ba? Wallahi ni na tsane su, shi saka take farin ciki da Abba ya kawo Shirin Bici domin ya maye gurbin Aliyu. Kuma a sannan za ta ƙaunace sa." Momi da Fina suka haɗa baki wajen faɗin, "Allah ya yarda Arfa. Ya batun Kalil alƙali, kun dai gama daidaita kanku ko? Dan mu gaskiya haɗa ku za mu aurar da zarar kun kammala school." A kunyace Arfa ta saki murmushi ta ce, "Momi, mun daidaita, iyayensa ma Abba kawai suke jira ya ba da lokaci su zo a gama magana, insha Allah." Cikin farin ciki Momi ta ce, "Alhamdulillah, haka ake so Arfa. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Fina ma ina ganin da Imran ɗin da za a yi domin sosai ya riƙe wuta. Amma gaskiya mu mun fi so ta kammala school. Amma ga dukkan alamu ba zai iya jira ba, wai iyayensa sun dame ya aure. Muna dai ta taya ku da addu'a, duk abin da Allah ya yi mai kyau ne, kuma ku dage da addu'a neman zaɓin Allah. Kun ji ko?" Fina da Arfa suka amsa da faɗin, "Insha Allah Momi." Kafin su sake cewa komai Jannat ta iso cikin falon fuskar ta a sake tana jifan Momi da murmushi. Cike da tsokana Momi ta ce, "Our princess, an fito? Mutanen naki sun kawo min kaya, wai kin ce ba za ki amsa ba. Me yasa Jannat?" A shagwaɓe Jannat da ta zauna kusa da Arfa ta dubi Momi ta ce, "Ni ba haka na ce ba Momi. Cewa ne zan gaya wa Abba da Dad sai sun ce in yi amfani da su sannan." Duka dariya suka saka har da Momi kafin ta tsaye da dariyar ta tana faɗin, "Kamar na sani na ce musu su ƙyale ki, na san Dad ne kaɗai zai rarraso mana ke. Amma banda abin ki shirin ai kamar Ammar yake a wajen ku. Yanda Ammar zai muku kyauta ku amsa, shi ma hakan ne. Dan haka karki damu dan Allah. Ki saki zuciyarki ki bashi dama Jannat. Hakan zai faranta zuciyar abban ki, kin ji ko?" Jannat ta jinjina kanta ta ce, "Na ji Momi, Allah ya baki ƙarfin zuciyar yin hakan." Momi suka amsa. Arfa na tashi ta dubi Fina ta ce, "Fina, let's go. Da kuke kawai mu je wajen telan nan tun yanzu kafin yamma ta sake yi." Jannat ta miƙe tana harara Arfa ta ce, "Wato ni ne ba za a dani ba? Ai ko ba ku isa ba." Dariya Arfa ta saki tana faɗin, "Gani na ai duk fushi kike yi da mu. Saboda mun ce Shirin ya fi Aliyu mun daina yayin Aliyu. So ba sai mu tafiyar mu ba tunda dai telan ya san measurement ɗinki? Ai an wuce wajen Princess Jannat." Jannat ta dallawa Arfa harara tana faɗin, "Ke da Abba wallahi. Dan sai na gaya masu tsokana ta kike yi." Duka ɗaki suka nufa suka ɗauki mayafi, Fina ta ɗauki kaki ɗinta, suka fice domin zuwa kai wa tela ɗinki. A Papa Lagos, 9:30 na dare. Hajiya Nuratu, wacce mutane ke kira da Zinariyar Jos, kwance take cikin makeken gadon da ke ɗakin baccinta wanda ya gaji da haɗuwa. Tana sanye cikin wasu haɗaɗɗun kayan bacci da suka yi masifa amsar jikinta. Waya ce riƙe a hannunta suna video call da manemanta da suke shirin ƙulla aure a tsakaninsu, wato Alhaji Lawal Zayyan. Bayarabe ne gaba da bayansa, asalinsa ɗan jihar Ekiti ne, aiki da kasuwanci ne ya kawo shi garin Legas. Attajiri ne na gaske wanda ya mallaki kamfanoni da dama a cikin garin Legas. Sannan ɗan siyasa ne da ake damawa da shi a siyasar jihar. Matarsa rasuwa ta yi, kuma dama ita kaɗai gare sa. Sun jima suna shiƙe ayarsa da zinariya, wacce ya jima yana nacin ta aure sa amma daƙi. Sai bayan rasuwar matarsa ne ya samu da kyar ya shawo kanta ta amince za ta aure sa. Amma kuma a nasa ɓangaren mahaifiyarsa san ba ta ƙaunar abin. Domin akwai ƙanwar matarsa Bayarabiya, ‘yar uwarsa, da yake son haɗa su aure amma ya ƙi. Yanzu haka da suke wayar, complaint ɗin da yake yi mata kenan na cewa hajiyarsa ta dage lalle Latifa take so, bata amince ya auro mata Bahaushiya kuma ‘'yan Jos ba. Sannan ‘yan duniya da suka gama watsewarsu tun a waje ba. Hajiya Nuratu ta gyara kwanciyarta.
Tana kai hannu ta ja saman wuyan rigarta da albarkacin ƙirjinta suka kasa ɓuya. Sun jima suna magana akan hanyar da za su biya shawo kan hajiyarsa ta amince da aurensu kafin suka yi sallama da juna. Ta ajiye wayar tana jin yadda zuciyarta take sake karkata ga santa ya auren, ko domin farin cikin Angel ɗinta. Tana shirin sauka daga gadon ta ɗauko ruwa a fridge. Kira ya shigo mata ta ɗaya line ɗinta. Ganin sunan mai kiran nata ya sanya ta koma da baya ta zauna. Receiving call ɗin ta cikin muryarta mai zaƙi da sanyi da take kaɗa zuciyar 'yan maza. Ta saka wayar a sifika tana sauraron daddaɗan muryarsa da ya ratsa kunnuwa da time ɗin da yake faɗin. "Nurat, ina fatan kina lafiya, kuma ban yi laifi don na kira ki war haka ba." Hajiya Nurat ta saki lallausan murmushi, kai ka ce yana gabanta ne. Cikin sake lankwasa murya ta ce, "No, ba ka yi laifi ba. Ina fatan kun yi isa lafiya, ya innar?" Alhaji Muhammad Ciro mai amsa kai tsaye da faɗin, "Alhamdulillah, ba mu jima da isuwa masauki ba." Ummu ta ce cikin sanyin murya, "Masha Allah yaya. A sanya mu cikin addu'a domin akwai muhimmin lamarin da nake fata ya tabbata nan kurkusa." Tana ciwo yanda abban ya ja numfashi kafin ya ce, "Da gaske ne maganar da inna ta sanar da ni kenan, Nuratu? Me saka ni baki bani wannan damar ba? Kuma sanin kanki ne har yanzu zuciyata ta kasa samun nutsuwa. Aure tsakanin ni da ke ba fara min ba ne. Kin fi kowa sanin haka. Amma babu damuwa, zan taya ki da addu'a. Na kira ne akan maganar Jannat. Ko kin san Honorable Atta ya zo har gidana akan da bashi dama, wai yana son ta da aure?" Abba ya dakata da magana yana sauraron jin me Nuratu za ta faɗi. Wata dai a shari'a ta lelayo ta danna wa Honorable Atta kafin ta gaggawa gyara zaman ta bisa gado tana faɗin, "Hala ya fara shaye-shaye ne ko? Me ka sanar da shi kai yaya?" Abba ya ce, "Kai tsaye ce masa ne na riga na yi mata miji. Kuma I am very serious, Nuratu. Ban nemi shawarar ki ba ne baiwa yaron amini na Professor Abba Bichi damar zuwa su gana da mamana. Domin Mansur ya nemi alfarma cikin susu biyu na bashi dama shirin mai neman auren guda ɗaya domin ya yaba da tarbiyyarsu. Kuma yana buƙatar aminta mu ta sake yin ƙarfi ta hanyar haɗa auratayya a tsakanin zuri'anmu. Ni kuma kai tsaye na sanar masa Jannat nake ma Shurem sha'awa domin Arfa akwai magana mai ƙarfi tsakaninta da ɗan gidan alƙali. Yanzu haka maganar da nake yi miki, Shurem ya je wajenta yau domin su gana. Don haka ne kira in sanar miki ki taya ni rarrashin ta domin so nake ta fitar da Aliyu daga cikin zuciyarta cikin gaggawa." Abba ya dakata yana sauraron jin ta bakin Nuratu. Numfashi ta sauke mai ɗumi tana sake ganin kima da mutuncin Abba. Domin tun bayar rasuwar ɗan uwansa, bai taɓa zartar da wani abu akan Jannat ba tare da ya bata haƙƙinta na uwa, ya sanar da ita komai ba. A wasu lokutan har ya kasance shawarar ta yake nema ma. Shi ya saka duk kwanan duniya ake ninka ƙaunarsa da ganin martabarsa a cikin zuciyar Ummu. Cikin wani irin lallausan murya da ke sake narkar da zuciyar Abba akan ta ta furta, "Alhaji Muhammad, na ji daɗin wannan maganar, ina kuma goyon bayan hakan matuƙar ka yaba da tarbiyyar yaran. Kar ka damu da Jannat, domin ina da tabbacin ba za ta ki duk wani abu da ka zaɓa mata ba. Matuƙar ba saɓan Allah ba ne. Sai magana Atta, saboda zan shayar da shi mamaki, domin ban taɓa sanin akwayancinsa zai biyo ta kan jini na ba. Idan ya manta wace ni, zan tuna masa, dattijan kawai tsinanne." Abba ne ya gaggawar faɗin, "Subhanallah, please Nura, ki san kin girma mana. Dan girman Allah kar ki ma nuna na faɗa miki ya zo neman auren Jannat. Na riga na sallame sa da kalaman da dole ma ta fita daga zuciyarsa, kuma shi kansa na san zuwa yanzu ya gama gane cewa kuskure ne da rufewar idanu suka kawo sa. Dan ina da tabbacin bai manta ki ba. Dan Allah Nura, ki yi aure da kyakkyawan niyya. Domin lokaci yayi da ya kamata a ce kina ɗakin aure, kina neman aljanna. Ko dan ki kare mutunci da martabar innocent girl ɗinkin Jannat, please." Yanda Abba ya kwantar da murya alamun magiya ba ƙaramin karya zuciyar Nuratu ya ba. Ta ce cike da laushin murya, "Insha Allah abban Alfa, ina fatan haka. Kai dai kawai ka taya ni da addu'a kafin ni ma na zo na dafa Ka'aba da kaina na roƙi Ubangiji ya yafe min." An bi cike da kishi ya ce, "Waye ne wanda ya kasa ni, Nuratu?" Umma ta saki murmushi wani abu na suka zuciyarta ta ce, "Alhaji Lawal Zayyan ne." Abba ya ce cikin basarwa, "Allah ya zaba abin da ya fi alkhairi, Nurat. Insha Allah zan taya ki da addu'a. Ki rarrashi mama na please. Dan da gaske so nake suna kammala exam. Magana ta yi zurfin da za a tsaye da lokaci kawai. Amma idan har cikin zuciyarta ta ji cewa shirin bai yi mata ba, ba zan mata dole ba. Sai na barta ta kawo zabanta. Zan kira ta ma zuwa da safe mu yi magana. Na fara sanar da ki ne kake ji daga bakin ta kice zan yi mata dole." Hajiya Nura ta saki dariya ta mai kyau cikin ƙaramin sauti, kuma cikin sake yin ƙasa da murya ta ce, "Idan ma dolen kai mata aika isa da ita ne Alhaji. Wai ya ɗana Ammar ne, shi ma har yanzu dai ya kasa fiddo da mata aure." Abba ya soke numfashi kafin ya ce, "Bari kawai Nuratu, na rasa me ya saka baya son batun aure. Sai dai wannan karin mamun nasa ai ta yi masa zaɓi. Zuwa jibi ma za ta je ta same shi a can. Na san kuma duk akan maganar Labiban ne. Yarinya Aminiyar ta Hajiya Barira take son su yi haɗin zumunci, amma ya sanar da ni baya so." Umma da ta san wace ce Hajiya Barira tun da daɗewa sai ta saki murmushi ta ce, "Ikon Allah, ashe dai har yanzu Mardiya ba ta yi wayo ba. Anyway, ka yi masa addu'a, idan har da alkhairi Allah ya tabbatar, In kuma babu, Allah ya zaɓo masa tagar da za ta dace da muskilin ɗan nawa. Umma ta ƙare magana cike da raha. Kyakkyawan muskilar fuskar Architect Ammar Ciroma na haskawa a cikin idanunta. Wasu shekaru can baya suka dawo mata lokacin da ta shigo gidan yana ɗan sakandare. Ta so shi sosai, musamman da ya kasance Kabir Ciroma na masifar ji da shi. Sai aka yi rashin sa'a shi ɗin baya son ya raɓe ta. Hasali ma yana cikin waɗanda suka fi kowa rashin son aurenta da Kabiru Ciroma. Duk da cewa a wancan lokacin yana tashin ƙuruciyarsa. Amma hakan bai hana shi nuna ƙiyayyarsa ga auren ƙarara ba. Suka yi sallama da Abba ta kashe wayar tana sauke numfashi. Wani ne take ji yana dawo mata, zuciyarta na matsewa da wani irin kewa mai yawan gaske. A hankali ta kai hannu ta share hawayen da suka zubo mata, tana tunawa da mijinta Kabir Ciroma, wanda ya nuna mata ƙauna ta ban mamaki. Ba za ta iya misalta irin yadda ya nuna mata kulawa da tsantsar soyayya ba. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 11. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.